أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. مؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض،
وهو العزيز الحكيم.
Allahu Akbar.
To, wannan ita ce ko ayoyi huɗu na ƙarshe na Suratul Hashari, waɗanda suke muhimmai ne ƙwarai da gaske, sun tattaro siffofi na Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan ya zama Yahudu da munafukai da ma duk sauran kafirai, mutanensu da aljanunsu, sun kasance ba su yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala ba, ba su yadda da umarninsa ba, ba sa hannuwa ga haninsa, ba su amince da manzon da ya aiko ba, ko manzannin da ya aiko, ba su amince da littafin da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani ba, ba su amince da sauran littattafai waɗanda Allah ta'ala ya saukar wa annabawan da suka gabata ba. To wannan duk wanda ya haka ya yi ne kawai don son ransa, don son zuciyarsa, amma ba wai don saboda shi Allah Subhanahu wa ta'ala ɗin shi ne lallai haƙiƙa bai cancanci su bauta masa da gaskiya ba, bai cancanci a ganin su su yi masa biyayya ba. Saboda haka idan ya kasance su ba su ji tsoron Allah ba, ba su fahimci ƙudurarsa ta zahiri da baɗini ba, don shi Allah Subhanahu wa ta'ala ba wai kawai ƙudurarsa ko hujjojinsa ko ayoyinsa ko alamun tabbatar da shi shi kaɗai ba ne shi fi cancanta a bauta masa, ba wai sun tsaya kawai ga ayoyi da ake karantawa ake fassarawa ba.
Akwai kuma waɗansu ayoyin da ake kira ayatul kauni, ayoyi kuma na halitta. In baka yarda da waɗannan ayoyi da ake karantawa ba, baka yarda da manzon da Allah ta'ala ya aiko maka ba, to sai ka dubi kai kanka tukunna, waye ya yi ka? Ya ce shi ne ya yi ka. Saboda haka idan kana musu, to sai ka nemo wanda ya yi ka. Ƙasar da kake takawa, saman da kake ƙarƙashinta, dukkan abubuwa na halitta da suke kewaye da kai, bishiyoyi ne, dabbobi ne, mutane ne, iskar da take kaɗawa, numfashin da kake shaƙa, ruwa ne, wuta ce, da duk abubuwan nan ya ce shi ne ya yi. In baka ga waɗancan ba, to ga waɗannan kana gani a kowane lokaci. To saboda haka duk wanda ya ce ba zai imani da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi saƙonsa ba, to wannan da gangan ne, shi ne ya zaɓar wa kansa hakan. Amma dai ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya a siffofinsa, a sunayensa, a ayyukansa, a dukkan irin abin da yake. Saboda haka waɗannan ayoyi suna nuna mana abubuwa muhimmai da suka kasance. Na farko dai, yadda Alƙur'ani yake. Idan ku mutane da aljanu kun yi kunnen shegu da wa'azi da abin da Alƙur'ani yake faɗa, to ga waɗanda ya kasance su ba magana suke ba kaman duwatsu, su kuma da za a karanta musu ƙur'ani, da za a saukar musu da ƙur'ani, saboda tsoron Allah idan sun ji kalamin Allah subhanahu wata'ala duka rididdigewa za su yi, tsatsagewa za su yi. Sannan kuma ga siffofinsa waɗanda suka kasance daga cikin sunayensa kyawawa. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu, abin da ya shafi mu'ujiza ta Alƙur'ani, abin da ya shafi cewa Ƙur'ani gaskiya ne, abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka baiwa Ƙur'ani gaskiya ne. Saboda haka waɗannan ayoyi na farko sun tabbatar da haka. In kai baka yadda ba, to haka suke, ko ka yarda ko kar Allah ya sa ka yarda. In ka yarda, alherin gare ka zai koma, idan baka yarda ba, za ka ga sakamakon kamar irin yadda waɗanda ba su yardan ba na da ga littattafan annabawansu da kuma na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan munafukan da waɗannan Yahudawan. Mun ga sakamakonsu, mun ga abin da Allah ya yi musu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana ce da mu, lau anzalna hazal qur'an, da za mu saukar da wannan alƙur'ani, ko da mun saukar da wannan alƙur'ani ala jabalin akan dutse, da ra'aitahu khashi'an, da sai ka samu wannan dutsen yana mai ƙasƙantar da kansa, yana mai tsoron Allah subhanahu wata'ala, yana mai gaskatawa da ikon Allah. Saboda haka ne za ka ga ya zama mutasaddi'an, Wanda ya kasance tsagagge, duk ya tsatsage, saboda me? Min khashiyatillah, saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala. Amma kai a ce kai ɗan adam wanda Allah ta'ala ya halicce ka, ya baka rai, ya baka lafiya, ya hore maka duk irin abin da za ka yi amfani da shi a rayuwarka, amma kuma kai ya kasance kai tsaurin kai a karanta ma ƙur'ani, amma ba za ka yi koge zau ba. Babu shakka wannan daga gare ka ne. Ga dutse wanda ya kasance ba ran ne da shi ba, shi ba hankalin ne da shi ba. Minal jamadat, yana da cikin abin da kasance sandararru. To amma gashi Allah subhanahu wata'ala ya ce da shi aka saukarwa wannan alkur'ani da tsatsagewa ma zai saboda tsoron Allah kawai. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala wannan qur'anan sirat bihil ardu sirat bihil jibalu aw qutiyat bil ardu aw kullima bihil mauta. Da za a ce wannan, da za a ce a samu wani ƙur'ani wanda ake karanta shi, karantawar ta saka ko dutse ne a kafe ya kasance ya tashi in an karanta ya bar gurin don saboda tsoron wanda ya saukar da shi ko ya wallafa shi, ko ya tashi sama kaman atafa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a tashin kiyama haka duwatsu za su zama, wuya ta murru marar saha, suna tafiya a sama kamar irin yadda girgije gajimare yake yi. Da za a samu wani littafi wanda ake karantawa, wanda karanta shi zai sa ƙasa duk ta tsatsage, ta tsatsage, ta rididdige. Ƙasar nan idan an ce tafiyar shekara 500 kamar yadda ake faɗa, ana karanta wannan littafin sai ta tsage, ta rididdige, ko ta zama guntu-guntu, ko gaba ɗaya ma a nemi ƙasar a rasa ta, duk ta wargaje gaba ɗaya, da dukkan abin da yake kanta, da dukkan abin da yake cikinta. Aw kullima bihil mauta, ko kuma shi wannan abin karantawar kullima bihil mauta, waɗanda suka mutu ana karantawa kuma ransu ya dawo da hankalinsu a yi magana da su. Duk wanda ya mutu in ya ji wannan littafin to ya dawo rayayye kenan. To da kuwa an bincika ba a sami irin wannan littafin ba in ban da ƙur'ani. Wannan littafin abin karantawa wanda ya kasance mai wannan siffa sai dai ƙur'ani, lakana ƙur'ani, lallai da sai ya kasance ƙur'ani, kuma shi ɗin ne. To dai Allah subhanahu wataala kan bi usulubi iri-iri dan dai a ƙara mai da hankali. In baka fahimci wannan ba, ka fahimci wannan. In ka gane wancan ba, ka gane wancan. In wancan bai sa ka yi imani da shi ba, to ka gane wannan. Wannan shine wato canje-canje na usulubi. To yanzu littafin da ya zama haka, kuma yaya kuma za a yi kai wanda ya kasance ba ƙasar ba ne, mutum ne. Allah ya halicce ka ya girmama ka, wala qad karramna bani Adam.
Yaya za a yi zama cewa kai mutum ne wanda yake da jini jikinka da ruhi da komai da hankali, amma kai kadan an karanta maka ba za ka yi gezau ba, ba za ka ji tsoron Allah, ka ci gaba da saɓansu. Saboda haka waɗannan ayoyi suna nuna irin yadda mutane suke da tsaurin kai, kafirai suke da tamardanci. Wannan aya a suratul Ra'adi, sai kuma a surar Baƙara Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qulna bi ba'dha kazalika lillahi al-mauta wa yuriikum ayati la'allakum ta'qilun. Summa qasat qulubukum. Sannan kuma sai bayan su Yahudu, mutanen Annabi Musa alaihi salam, sun ga wannan mu'ujiza ta Allah subhanahu wata'ala, ya raya matacce da jelar saniya, mutum ya mutu, amma kuma aka ɗauko wannan izgar ta saniya aka dake shi itace. To amma daga baya kuma sai zuciyarsu ta ƙara ƙeƙashewa, ga fa sun gani ra'ayil aini. Wa hiya kal hijarati, sai ta ƙeƙashe ta tauri kaman dutse. Au ashaddu ƙasawa, ko ma tafi dutsen tauri. Akwai wani baiti da nake cewa dutse yana da tauri ƙiƙir, bai taunuwa ko an dafa. Duk da wannan taurin nasa, zuciyar mutane sai ya kasance ta fi dutse tauri. To ta yaya za mu gane cewa zuciyar mutane ta fi dutse tauri? Wa inna min al-hijara, saboda ga a cikin duwatsu lama ya tafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda ya kasance ruwa yake bulbulwa daga cikinsa, kamar yadda a ƙarshe zai ce min kashe dan saboda tsoron Allah kawai. Wa minhum man yatafajjaru minhu al-anhar, daga cikinsa akwai wanda ya kasance al-anhar, ƙorami, koguna suke gudu daga cikinsa, suke fitowa. Akwai kuma wanda ɗin ruwa yake fitowa ta cikinsa. Wa minhum man yahbitu, akwai wanda kuma ruguzowa zai ya faɗo daga inda yake saboda min kashiyatillah, don saboda tsoron Allah. Amma zuciyar ɗan adam sai a karanta Alƙur'ani, amma sam ya ga mu'ujizozi da alamun da za su tabbatar da ikon Allah da isassar cewa shi shi kaɗai ne, amma sam ba za ta yi ko gezau ba. Saboda haka tilkal amsal, waɗannan misalai Allah ta'ala yakan kawo su ne na rarrabuwa, mukan sanya su ne ga mutane. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Mukan buga irin waɗannan misalai ne, mukan sanya irin waɗannan misalai ga mutane la'allahum yatafakkaru, ko sa yi tunani. Wannan ma ɗaya ne daga cikin uslubi, wata hanya da Allah ta'ala yakan bi ya dai ƙara yawaita hanyoyin da mutane za su gane shi, su fahimci cewa fa shi ne fa, shi shi kaɗai ne fa. Huwallahu alladhi la ilaha illa hu, shi ne Allah wanda ya kasance babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Alimul gaibi wash shahada, shi ne wanda ya san abin da yake ɓoye da kuma wanda yake a fili. Huwar Rahmanur Rahim, shi ne Ar-Rahmanu wanda yake mai gamammiyar kyauta, mai gamammiyar rahama. Wato rahamar ta shafi kowa da kowa, da muminan da kafiran, da masu tsaurin zuciyar, da waɗanda kuma suka karɓi saƙon Allah ɗin. Duk rahamar Allah ta'ala ta shafe su, da dabbobinsu, da dukkanin halitta ma gabaki ɗaya. Wa rahamati wasi'at kulla shay. Allah ta'ala ya ce rahamarsa ta yalwaci kowane irin abu, kuma da yake a cikin Suratul A'raf. Wasu ita kulla shay'in rahamatan wa ilma. Ka yalwaci komai, rahamarka ta yalwaci komai, saninka ya yalwaci komai. Wata gafir ko mumi. To Arrahimu, wannan shine siffar Arrahmanu kenan. Arrahimu kuwa, to wannan sai waɗanda ya kasance suka ji tsoron Allah, suka ji wa'azi, suka yi shu, suka fahimta, kuma sannan suka ɗabbaka abin da suka ji. In ana karatun Alƙur'ani, ya kasance su riƙa talini juludun wa qulubuhum ila zikrillah, zukatansu da fatar jikinsu ma kasance ta yi taushi, wato da sun ji karatun Alƙur'ani ta kashe irin min hujujin ladina ya kashe wani rabahun, haka ne cikin surar Zumar. Da sun ji karatun Ƙur'ani, to fa shi kenan jikinsu duk canzawa zai yi, yanayin jikinsu da zukatansu, saboda min zikirla, don saboda sun ji Alƙur'ani, sun ji ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. To su waɗannan su ne siffar Arrahimu za ta shafa su kaɗai kawai. Cewa wannan Arrahimu rahamar tasa sai kuma a lahira, sai fa wanda ya ji tsoronsa, sai fa wanda ya bi manzanninsa, sai fa wanda ya yi imani da littattafansa, sai wanda ya yi imani da siffofinsa, sai wanda ya yi imani da sunayensa, sai wanda ya yi imani da shi ne da mulki da isa a duniya da lahira, sai wani wanda ya da cewa yana da damar duk abin da ya ga dama zai yi, babu wanda ya isa ya hana shi ko ya fi ƙarfinsa. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmi. Yana yin hukunci ba wanda ya isa ya bibiyu wannan hukuncin, wai ko zai gano wani gyara ya gyara masa ko ya masa edit ko ya wa wani ta haƙiƙi. La yus'alu amma ya fa'al. Ba a tambayarsa dan me kai kaza, dan me kai kaza, dan me baka kaza. Wa hum yus'aluna, mutane su za a tambaya. Fa'alul lima yurid, Mai yin duk abin da ya ga dama ne. In ban da shi wa yake da wannan sifa? To waɗanda suka yarda da waɗannan sifofin, to su ne wannan suna na Ar-Rahim zai shafe su. Muna fata Allah ya sa muna da ciki. Huwa Allahu la ilaha illa huwa alimul ghaibi huwa ar-rahman rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik. An zo gurin? Suna da yawa ne a guri ɗaya aya ɗaya ce amma. Al-Malik. Kuma har yanzu yana daga sunayensa, mun je wa'yancan Allah da Ar-Rahman da Ar-Rahim, kuma har yanzu wallahu Maliku Quddusus Salam, shine Al-Malik, mamallakin komai da kowa. Komai nasa ne, kowa nasa ne, ko duniya ko lahira. Don ka ce ai gidana, matata, ɗakina, me kai a ciki? Kai ma haka nan ka buɗe ido ka gani, ba abin da kai a ciki. Nasa ne, mulkinsa ne. Kuma mulkin ba wai mulki kawai irin naka ba, a'a, shi abin da ya ga dama zai yi da abin da yake a ƙarƙashin mulkinsa. Shi ne mai mulki a duniya, shi ne mai mulki a lahira. In ka ce abu kaza nawa ne, abu kaza nawa ne, to akwai ranar da zai kasance ya tashi, a rannan babu wani ɓoye-ɓoye, duk wani protocol duk an kau da shi, kuma fitowa zai ya tambaye ku, limanil mulkul yau, wa yake mallakar wani abu ko da ƙwayar zarra ne a yau? Ina wani sarki a yau? Ina shugaba a yau? Shiru. Muka shati asawatu lirrahama, duk an yi shiru. To tun da babu, lillahi alwahid alqahhar. To sai ni kenan dole alwahid guda ɗaya, alqahhar wanda ya kasance ya fi ƙarfin kowa da komai. La ta jira ma la ilaha akar la ilaha illahu kullu shay'in halikun illa wajha. Komai zai zo ya zama babu, ya ƙare, illa wajha, sai zatin sa kawai, sai shi shi kaɗai. Lahul hukum, kuma shi zai hukunta duk abin da ya ga dama a duk wani wanda ba shi ɗin ba ne. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi duk za a koma. Wannan ita ce ayar ƙarshe a sosai ƙasas. Suna nuna ma'anar abin da wannan ayar na wannan sufa al-malik. Malik yawmiddin, ba na karanta ba a surar ma ƙarshe ta Alƙur'ani. Malikin nas, ilahin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Shi rabbin nas ne, ubangijin mutane ne wanda yake tafe su. Malikin nas, sarkin mutane, ilahin nas, Allahn mutane. Al-Quddus, wanda ya kasance tsarkakakke, ba shi da aibu, komai ƙanƙantarsa zahiri ko baɗi, a ayyukansa ko a komai nasa shi ba shi da aibu. Assalam, wanda ya kasance wato lokaci mai lafiya, ba wai lafiyar jiki ko a'a, wanda shi Wato ba zai cuci bayinsa da komai ba, wato bayinsa, halittarsa za su zauna lafiya cikin aminci da kwanciyar hankali, saboda sun san shugabansu, mahaliccinsu Allah subhanahu wata'ala ba zai cuce su ba, ba zai ha'ince su ba, ba zai zalunce su ba, ba zai musu ƙarin abin da suka yi ko ya rage musu, ya musu ƙarin abin da suka yi ko kuma ya rage musu ba. Duk abin da ka aikata, kai ka aikata shi, kuma sannan Allah subhanahu wata'ala komai ƙanƙantarsa za ka gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wani shine assalam. Wato ko mutum ne ya zama cewa yana zaune da iyalansa, maƙwabtansa, abokan hulɗarsa lafiya. Ai wannan wani zakka ne a cikin mutane. Wanda ce Allah subhanahu wataala. Daga duk wanda suka zama haka kaman sun ari irin wannan. Wato ana so duk waɗannan sunaye kai ma ɗan adam ka yi ƙoƙari iyakacin irin iyawarka yadda za ka yi koyi da Allah subhanahu wataala cikin waɗannan sunaye. Kai ma ka zama mai zama lafiya tare da duk wanda yake tare da kai, duk wanda ke ƙarƙashin ka ba za ka cuce shi ba. Ji ko da yaushe yana cikin aminci, ba yana jin tsoro kar wata ran kai masa kaza ko kai mar wani. Almumin wanda ya kasance yana amincewa, yana karewa wato halittarsa gaba ɗaya. Allah ta'ala shi ne ke karewa kowa da kowa. Sauran fassarori na wannan suna Almuhaimin kuma shi ne wanda yake kula da dukkan bayinsa, ne arraqibu kenan. Al'azizu kuma wanda ya kasance mabuwayi, ya fi ƙarfin kowa kuma ba wanda ya isa ya fi ƙarfinsa, abin da ya ga dama haka zai yi. Duk ƙarfinka ya fi ka ƙarfi, duk iliminka ya fi ka ilimi, komai kake da ya fi ka. Daga duk sanda za ku kara da shi za ka ja, to sai dai ya zama kai ne a ƙasa. La'agalibanna ana wa rusuli, wallahi sai na yi galaba ni da manzannina. La qawiyyun azizun, mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Jabbar wanda ya kasance ya fi ƙarfin kowa, yadda ya ga dama da kowa da komai haka zai yi. Shi ne idan kowane irin abu ya lalace shi zai gyara shi. Daga nan aka samu ɗori, ya ɗori shi ma sunansa kenan. Mutum ya karye ya ɗora shi. Aka samu jabira, bandeji da za a saka, zai kamar shi ma wato yana gyara rauni. Kuma almutakabbir, kuma sannan wanda ya kasance za a iya mai girman kai, shi kaɗai ne ya cancanta ya zama mai girman kai, wanda ya kasance ya fi kowa komai, yana ya fi kowa komai. Saboda haka a wani hadisi kudusi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana al-mutakabbir, ni ne al-mutakabbir. Ba wani la yunazi'uni ahadin fi hadis, ba wani da zai ce wai za mu yi a yaga, wai shi ma wai zai cira.
Daga wannan siffatawa, illa azabtuhu, illa qasamtu, sai na yayyaga shi, sai na halakar da shi, sai na azabtar da shi. Daga duk a cikin siffofin Allah, wanta na ɗaya cikin siffofin da ya kasance shi kaɗai ne kawai yake siffanta da irin. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai wa'annan sunaye. Amma ya sifo ga barin abin da suke siffata shi. Ce yana da mata, yana da ɗa, yana kaza, yana akwai wanda suke cewa ma surikinsu ne, sun ba shi iya. Kamar yadda yake a cikin liƙaɗi, wannan kalmar nasaba. Saboda duk ya fi ƙarfin haka. Siffarsa ba ta kama da siffar komai da kowa ba. Laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu abin da ya kama da shi. Albasiru ne, as-sami'u ne, albasir. Suratul Shura. Huwa Allah, shine Allah subhanahu wa ta'ala, al-khaliqu al-bari'u al-musawwir. Wa'annan sunaye guda uku, al-khaliq, kama a ce misali, ko a ce magini misali, in zai gini kila ya fitar da foundation, kamar shine al-khaliq kenan. Ko kuma ya ƙudurce cewa zai gini iri kaza, kawai dai foundation za a fi ganewa. Ya zo kuma ya gina, gashi kuma an gani albari, amma ba a san yadda zai mashin fanti wanne iri za a yi shi, ya kaza kaza da sauransu. Sai duk an gama tukunna ginin, to sannan za a gane cikakken ginin. To wannan shine kuma al-musawwir. Haka sunayen suke. An fara faɗar komai a kowanne, wannan a ɓoye yake, alkhaliq ba a san meye ba, wannan ya fito, wannan ya cika. Lahul asma'ul husna. Ba waɗannan su kaɗai sunayensa ba, akwai ma al-asma'ul husna, sunaye waɗanda ya kasance kyawawa, su ma nasa ne, su ne waɗanda ya kasance wato 100 ko kuma 100 ba ɗaya, 99. Ya faɗa a wannan sura, kamar inda ya faɗa a suratul Arafi, kamar inda ya faɗa a suratul Isra'i ayar ƙarshe, cewa yana da waɗannan sunaye. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard. Abin da ke cikin sammai da ƙasai suna tsarkake sunansa. Dukkan abin da yake sama, dukkan abin da yake ruwa, waɗanda suke a lahira, na cikin aljanna, na cikin wuta, na fili, na ɓoye, na cikin ƙasa, na saman ƙasa, taurari ne, watanni ne, su ne taurari ko? Na ce watanni sai ce ai ɗaya muka sani. Ai watannin suna da yawa. Mu ne dai akwai sammai da daban-daban kamar irin guda bakwai. Da akwai gun da za ka samu cewa wata guda biyu Wata saman wata 3, wata saman wata 4, wata 5, wata 6, wata 8. Rana ce, ruwa ne, wuta ce, itatuwa ne, wane ne. Kowanne yana tsarkake su subhanahu wa ta'ala. Tufan da muke sawa, abubuwan da muke amfani, duk abin da ka sani da abin da baka sani ba, abin da kake gani da wanda baka gani yana tsarkakewa sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lahu ko tusabbihu lahu samawatul ard, sammai da ƙasai suna tsarkake sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in, babu wani abu ko ma menene illa yusabbihu bihamdi, sai yana tsarkakewa sunan Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkakewa ta godiya. Walakin la tafqahuna tasbihahu, ku ne ba kwa fahimtar tasbihan nasu, amma suna yi. Wani yayi da bakinsa, wani yayi da bibilisani hali, wani yayi da body language ɗinsa, inuwarka da komai. Wajilaluhum bil gudi wal asa, duk suna yi. Wannan ayatu tana cikin suratul Isra'i, wannan tana cikin suratul Ra'd. Wa huwal azizul Hakim, shine al-aziz mabuwayi a duk abin da zai yi, abin da ya ga dama zai yi, sanda ya ga dama, yadda ya ga dama, ba wanda ya isa ya hana shi. Alhakim, wanda ya kasance kuma mai hikima a duk abin da yake yi, babu kuskure a ciki, komai akwai hikima a ciki, komai akwai amfanin yin wannan abin. Ko da zahirin abin za ka kamar mummuna ne, to yadda ya ɗin hakan ya kamata. Haka nan wanda zahirinsa kyakkyawa ne, komai da hikima yake yinsa. Kuma sannan mai adalci ne a dukkan irin abin da yake hukuntawa. To, manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisai wanda suke ingantattu yana cewa Allah ta'ala yana da sunaye guda 100 ba ɗaya. Man ahasaha da kalal janna. Sai kamar wanda ya ƙirga ko wanda ya haddace su zai shiga aljanna. Haka hadisin ya faɗa. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi wani bayani ba, inda da wani bayani da yayi. Amma waɗanda ya kasance kuma ba sa son falala ga bayin Allah ɗin, wannan rahamar tasa da ta yalwaci kowa, sai kuma ya ce a'a, sai su kawo fassare-fassare waɗanda ba mai iyawa a duniyar nan. So wai sai in ya zama haka ne sannan waɗannan sunan za su amfani ka, don saboda a nesa taka da waɗannan sunaye kyawa. Kuma wai ba su kaɗai ne wai sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Sunayensu kamar yadda ba shi iyaka, kamar yadda ba shi da makamancin, saboda haka babu wani adadi wanda zai iya kirgewa siffofin Allah subhanahu wa ta'ala ko sunayensa. Waɗansu ya bewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye kamar yadda kuke karanta cikin dala'i 200. Shi kuma da nawa ne? Kai ne mai dala'i. Ka dubi littafin Mufarrijil Qulub na shi Yusuf Annabahani. Bayan to kuma za a samu kuma har yanzu sunayen Adamu sun kai 1000. Za ga shi kuma duk ya kawo su a ƙarshen littafi.
To, kamar dai yadda kuka ga waɗannan ayoyi sun ƙunshi gaba ɗaya girman Alƙur'ani da kuma siffofi da sunayen Allah subhanahu wata'ala. Kun san lallai suna da muhimmanci a rayuwar mutum. Bayan koyi da aka ce a yi da waɗannan sunaye, siffatuwa da abin da za ka iya siffatuwa da shi. Sannan kuma akwai waɗansu abubuwa da Allah ta'ala ya keɓanci su waɗannan ayoyi da wannan sura wacce ta ƙunshi waɗannan ayoyi da kuma waɗansu abubuwa da suka keɓanci waɗannan sunaye. Abin da yawa ƙwarai da gaske, in za mu ce za mu kawo falaloli na wannan sura da waɗannan ayoyi da waɗannan sunaye, sai mu shekara ana yin bayani. Amma insha Allahu za mu riƙa zaƙulowa irin abubuwan da suke da muhimmanci a rayuwa ta al'ummar musulmi, rayuwarsa ta duniya ko ta lahira. Malaman tafsiri kusan kowanne inda babban tafsiri ya kawo cewa hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda da safe zai ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim sau uku, kuma ya karanta waɗannan ayoyi guda huɗu, to Allah ta'ala zai kawo mala'iku 70,000 waɗanda za su riƙa nema maka gafara Allah subhanahu wata'ala, kuma suna kare ka daga dukkan abin da zai cutar da kai. Da za ka mutu, to za ka mutu ne shahidi ɗan aljanna. Haka ma in ka karanta da yamma, haka Allah zai maka. Mun yi alkawari ga waɗanda suka saurare mu a rediyo. A ashe ba a saba ma ko? Ga wanda ne suka gani, kila ko da yake har yanzu shi ma wannan ɗin wanda aka ɗauka bai kai wannan gurin ba. In ke fata za a sa wa mutane cikakken karatu na jiya. Abin nan. To, Ismul Azam, sunan Allah mafi girma wanda idan aka roƙe shi yake amsawa take, ko aka nemi wata buƙata yake bayarwa take, malamai sun yi saɓani ya kai wajen 100 daban-daban, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Akwai hadisai a ciki, akwai kuma abubuwan da su kuma Allah ta'ala ya sanar da waɗansu, waɗansu kuma ga abin da suka jarraba. To shine muka ɗauko bayani, ina bayani, ina bayani na sunaye na Ismul Azam har na zo na kan 34. Sannan nake yin shiri na Adabul Islam a CTV wacce ta zama ARTV yanzu. To, saboda haka Ismul Azam a wannan ruwaya shine sunaye na Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke cikin Suratu Ali Imrana. Su ne za ka karanta kuma sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala abin da kake nema gurinsa, insha Allah take in dai kai Allah ya amsa da izininsa da ikonsa. Ne ya Allahu ya hayyu ya qayyumu ya munzil at-taurati wal injili wal qur'ani al-azim. Ya man la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa al-azizul hakim. Ya Rab ya jami'an nasi liyawmin la rayba fi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Ya man shahida li nafsihi Wa shahidat lahu al mala'ikatu wa ulul ilm qa'iman ala khalqihi wa huwa al qa'imu bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Ya Allahu ya malikal mulki ya man tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya man yulijul layla fin nahar wa yulijul nahara fil layl wa yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Su ne waɗannan sunaye waɗanda suka zance kowanne Ismail al'azam ne aka tattare su guri ɗaya na Suratu Ali Imran. To abubuwan da muke bayarwa mu a wajenmu mujarrabai ne fa. Komai yana daga cikin, akwai mujarrabatu Sunusi, akwai mujarrabatu Derebi, mujarraba na malamai, to irin waɗannan duk mujarrabati ne. To muna fata Allah subhanahu wataala ya amsa, kuma a kula da ƙa'idoji dai na addu'a a koda yaushe, na alwala da fuskantar alƙibla da salatin annabi farko, salatin annabi ƙarshe. To sai kuma akwai har yanzu abin da ya kasance maganin kowace cuta. In an ce kowace, kowace ake nufi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, haka malamai su ma kuma suka tabbatar, kuma suka isar da su zuwa ga bayin Allah, suka isar da wannan saƙo ba su ɓoye ba. Shi ma wannan abu ne wanda ya kasance mujarrabi, ban san mutane dubu nawa ne suka yi amfani da wannan suka samu lafiya ba. Shi ne wanda muke kira nan akin hashar, ƙarshen hashar. Shi kuma yadda ake shi ne karanta Fatiha ko kuma rubutawa. Hanyoyi ne, akwai rubuta Fatiha da rubuta waɗannan ayoyin guda huɗu na ƙarshe na hashar daga lau anzalna ɗin nan, da ƙul huwallahu uku, ƙul a'udhu bi rabbil falaq uku, ƙul a'udhu bi rabbin nas uku. In ka rubuta waɗannan, sai kuma ka rubuta, ba ma ita ce, shine wato Allahumma rabban nasi, ilahan nasi, azhabil ba'as, wa shafi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uka, shifa la gairu saqama, ko kuma wa shafi hamila kitabi haza anta shafi, shifa'an la yagadiru saqama wa la yatruku alama. Bi qudratika wa iradatika, bi izzatika wa qudratika wa izzatika. A sake bi izzatika wa iradatika wa qudratika, innaka ala kulli shay'in qadir. To sai kuma ka ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ka gama kenan. Ko da ya zama rubutawa ake, asalinsa laya ake yi da shi, marar lafiya ya yi amfani da shi. Ma wanda muka jarraba shi ma za a rubuta da za'afaran da ma'ul wardi, sai a wanke.
Da mutum ya sha ya shafe kuma duk inda ɗin yake masa ciwo, ko kuma in duk jikin ne gaba ɗaya, ko in wata dai cuta ce haka wacce kasance ta gama jikin zahiri ko baɗi. Na haka insha Allahu akan yi sau 7 har zuwa kwana 21. Kowace irin cuta ce insha Allahu za a warke. Akwai wani hadisi shi ma wanda ya kasance daga Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai, wanda yake cewa in kana so ka roƙi Allah da Ismul Azam, ka karanta ayoyi 6 na farkon Suratul Hadid. Sannan sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. A gane bayan an karanta Ismul Azam huɗubarsa daban take, iri-iri ce, amma dai wacce ya kasance ta fi gajarta ita ce ya man huwa hakaza walaysa shay'un hakaza gairuhu as'aluka an tusalli wa tusallima ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa an tafa'ala li. Sai ka faɗi duk irin abubuwan da kake so ka faɗa. Duk wani Ismul Azam da muka ce Ismul Azam ne muka faɗa, to haka ake. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya faɗa, amma kuma akwai Barra bin Azib, yadda Sayyidina Ali ya gaya masa, to haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama daman ya faɗa game da wannan. Barra bin Azib ya kasance sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallama. Yake tambayar